A'udhu billahi sami'il alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A yan uwa, wannan kuma bidiyo da muke gabatarwa a yanzu a bidiyo ne wadda mutane da yawa idan sun yi irin wannan mafarki suke tashi cikin tashin hankali da damuwa. Kamar mutum yana da yaya mace ko kanwa ta mace, sai mafarki misali gashi nan yana jima'i da ita. So idan ya yi mafarki yana jima'i da ita, shi kuma yaya mafarkin yake? Idan ɗan uwa ya mafarki yana jima'i da ‘yar uwarsa kai tsaye, to shi wannan alhamdulillahi, ya tashi cikin godiyar Allah, ba damuwa da tashin hankali ba. Ba don kuma ba, shi mafarkin abin da yake bada bayani, wannan yana nuna insha Allahu rabbi babu wani nau'in fasikanci da zai kasance tsakaninsa da ‘yar uwarsa, kuma yana nuna cewa shi ba haramun ɗinsa ce, ba zai shiga hulɗarta ba. Kuma insha Allahu rabbi mutum ne wadda Allah zai taimake shi, insha Allahu rabbi ba zai shiga harkokin ƙannan wasu ba ko ‘yan uwan wasu ba, ma'ana dai ba zai je ya yi zina da wasu ba. Sannan kuma idan har ya zama mutum ya yi mafarki yana saduwa da ƙanwarsa ko yayarsa, wasu malaman sun fassara shi da cewa idan har mutum ya ga haka yana saduwa da wata daga wadda Allah ya haramta aure a tsakaninsu, to wannan idan ya ga yana saduwa da ita, to shi wannan wasu malaman sun fassara shi da cewa ba wancan fuskar ba zai yi zina da 'yar kowa ba ne, ko kuma yana nuna ba alaƙa ta aure tsakaninsu ba. Wasu na ganin cewa zai shiga wani harka ne da zai samu dukiya irin wanda zai samu dukiya mai yawa, amma kuma wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya hana, ma'ana ya zai kutsa cikin wani hanya ta neman kuɗi irin wanda shari'a ta hana. Don haka sai ya yi ƙoƙari ya zama ya kiyaye irin wannan shiga hanyoyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.